Alhaji Bashir ne da Hajiya Lubna a zaune a falo. Yau dai sun kai shi makura akan jaye-jayen da Latifa take masa, don haka yake ta faman zazzaga mata faɗa. Tana zaune akan kujera kamar yadda iyayen nata suke zaune, sai faman cika take tana batsewa tana faman turo baki gaba, tamkar ta tanka faɗan da yake yi mata su yi tare. To haka ma ita ma Hajiya Lubna ta cika ɓam, kaɗan take jira ta fashe, shi kan bai ma san suna yi ba. Ƙara ɗaga murya yake yana faɗin. Wato kin je kin ɗebi 'ya'yan iska a cikin mota, kuna tafi kuna ɗibar albarka ko? Kin je kin kwashe ɗan mutane har kin karya musu shi a ƙafa, saboda kina taƙamar ubanki wani ne ko? Shi kuma ubansa ba kowan kowa ba ne. To wallahi al'azim in ban da darajar Malam Adamu da yau kin kwana a sel. Dan ɗaure ki zan sa a yi da kuɗina. Tunda kina tunanin shi uban yaron ba shi da kuɗin da zai ɗaure ki. Yarinyar banza, yarinyar wofi. Wannan sakarcin wallahi sai kin bar shi, in dai ni na haife ki. Hajiya Lubna da ta kai ta kawo a ɓacin rai, ta katse Alhajin cikin jin zafin kalaman da yake furtawa akan ‘yarta. Wai Alhaji, na meye wannan faɗan? Ina ce babu wanda bai san ƙaddara ba ko? Haka kawai za ta bi ta kan ɗansu in ba don Allah ya ƙaddaro hakan ba? Haba. Komai ka dinga sa Allah a cikinsa mana. Saboda Allah duk an bi an zige ka, ka bi ka tsani yarinyar nan kamar ba 'yar cikinka ba. Har za ka sa a ɗaure ta saboda ɗan wani, ka sai masa gata ka ruguza nata? Wallahi irin ku ne kuke ɗaure wa talaka ƙafafuwa, suke mana kallon kanmu ɗaya da su, to da sake wallahi ba za ta taɓa saɓuwa ba. Ka ajiye min 'ya a gaban tsohon talaka kana zage ta? Salon raini da ƙasƙanci ya shiga tsakaninmu da su? To gaskiya ka sake tunani. Ba zan taɓa yarda da haka ba. Abu mafi muni da ƙuntata min a zuciyata shine ka zagi 'yata akan banzan talaka. Alhaji wanda ransa ya yi matuƙar ɓaci ya yunƙura ya ce, kin gama zagi na uwata? To faɗan naki bai shige ni ba. Babu abin da na ɗauka a ciki sai shirme na ɗauki maganarki. Yadda zan zauna in fuskanci yaro ɗan shekara 3, haka ke ma nake ɗaukar duk wani zancenki. Dan na ga babu alamun hankali ko tunani a cikinsa. Kuma da kike kurarin an bi bayan talaka akan ‘yarki, ke mece ko ni meye? Yaushe har muka yi arzikin da za mu ci wa talaka mutunci? Idan kin manta ke wace ce saboda zaƙin arziki, bari in tuna miki, ke ba 'yar kowa ba ce. A kwararo na tsince ki na aure ki kina gararan ba. Hajiya da magana ta shige ta, ta miƙe cikin zafin nama, tana nuna hannunta akan ƙirji. Alhaji ni kake zagi? Kake ciwon mutunci irin haka? Alhaji ya dakatar da ita da hannu. Tsaya Hajiya Lubna, ni ban zage ki ba, ina dai tuna miki abin da kika mance da shi ne. Saboda na san ko arzikin gida Allah bai baku ba, a gidan haya kuke tsakanin mutum 20. Ko ƙarya ne ba gaskiya na faɗa ba? Hajiya ta saki baki, ta dinga bin Alhaji da wani firgitaccen kallo, tana jin kalaman nasa tamkar a mafarki. Na shiga uku, ta furta tana mai dafa ƙirji. Ko dai ƙarshe na ya zo? Alhaji ya ce baki shiga uku ba, abubuwan da kike min ne na kasa haƙura da su yanzu. Fi sabilillah, in ban da Latifa ta samu ɗaurin ƙugunki, ta isa ta sa ƙafa ta fita, ta dinga bin yaran banza, to ba za ku mai da ni mutumin banza a gari ba. Kusa a dinga zagi na ana aibata zuri'ata na kasa kula da ku, kun fi ƙarfi na. Akan me? Eh, alhalin na san ni namiji ne tsayayye a cikin gidansa. In ba dan wani zubin ina tsoron ɓata miki ba, da in an ce ku yi wani abu wallahi ba za ku yi ba. Yanzu tsakani da Allah mai Latifa ta rasa da za ta dinga bin maza a waje? Iye, me za su bata wanda ni na kasa bata? Ina fa sanar da komai, na san kuma duk abin da take. Ido kawai na zuba mata. To magana ta ta ƙarshe tsakanina da ku shine, in Latifa aure take so, ya zame mata dole ta yi gaggawar fito da miji a cikin tarin samarin da take kulawa. Idan ko ba haka ba, za ku sha mamaki na. Fuhu ya tashi ya kaɗa kai ya bar falon, har yana ƙoƙarin tuntuɓe. Latifa ta taso da gudu ta faɗa jikin hajiyarta, ta fashe da kuka. Ita ma hajiyar kukan take tana surutai. Shikenan alƙadari ya karye akan Alhaji. Wayyo, wayyo kaina. Yau na ga muguwar rana a idona. Cikin kuka Latifa ta ce, tunda muke da Abba ban taɓa ganin ransa ya ɓaci irin na yau ba. Ban kuma taɓa ganin ya kalli ƙwayar idonki ya gaggaya miki maganganu masu zafi da ɗaci irin na yanzu ba. To me hakan yake nufi mom? Don Allah kar ki bar shi ya raba ni da abokanan hulɗata. Hajiya ta shiga sharar hawaye tana faɗin, duk iya tsawon shekarun da muka yi da Alhaji ban taɓa tunanin irin wannan ranar za ta zo min ba. Da ko na san da ita, da na yi shirin da a da ban yi shi ba. Tun kafin na aure shi nake tsaye a kansa, ban taɓa kuma hutawa ba.
Har kawo wannan lokacin. Tabbas yau dama ce ya samu a kaina. Na san kuma daga inda sa'ar take. Ba zai wuce wannan munafikin tsohon ba. Ta girgiza kai cikin bayyana takaici. Tabbas shi ne. Na jima ina zargin lalata min aikin da nake yi a kan Alhaji. Latifa ta ce, wai mai gadi kike nufi? Hajiya ta kaɗa kai. Ya wuce wai. Wannan da ke ganinsa tsohon hatsabibin mutum ne. Akwai sani fal abin a kansa. Ko kin mance daga ƙungurmin dajin da suka fito? Ai marabarsu da aljanu kaɗan ne. Irinsu ababen tsoro ne a cikin al'umma. Don surkulle-surkullensa ya fi ƙarfin tunanin mutum. Latifa ta taɓa baki tana mai murtsuka idanu. Ta ce, ai dama wannan yamusasshen tsohon abin tsoro ne. Dama kuma ni can tsoron yake bani. In ka kalle shi tamkar dodo. Amma duk da haka ba zan ji shakkar kallon ƙwayar idonsa in daddanna masa zagi ba. Saboda ni babu abin da na fi tsana duk gidan nan sama da shi. Da ma waɗannan shaiɗanun 'ya'yan nasa masu hatsabibin kyau. Wallahi mam in na gansu ji nake kamar in sa musu wuta. In ƙona wannan kyawun da suke taƙama da shi. Sam ba na son su, ba na ƙaunar su. Hajiya ta yi ƙwafa tana faman jijjiga kai. Duk ki barin da su, da sannu za su raina kansu a wajena. Ai ni na fi kwalba iya sharri. Latifa ta sake cikwikwiye uwar don murna. Ta shiga gidan kanta tsaye ba ko sallama da wasu matsatsun ƙananan kaya a jikinta tamkar 'yar kafirai. Ta nemi waje ta tsaya a kansu. Afra ce da Fahima suna zaune suna kitso. Fahima wacce ke kitson ta ɗago kai ta dube ta na ɗan wani lokaci, sannan ta ci gaba da kitsonta. Ita ko Afra ta ga inuwar mutum a kanta, sai cewa take da Fahima, Anti Fahima, waye a kanmu ne haka kamar inuwar mutum? Fahima ta taɓa baki tana faɗin, Allah ko? Ni kan ban ga alamun mutum a nan ba, sai dai in idonki ne yake miki gizo. Latifa da ke kansa a tsaye ta zo waya matuƙa, don haka a fusace ta ce, ku da Allah kar ku raina min hankali man, ku iya bakinku a kaina, don ni ba tsarar ku ba ce, ku kalle ni da kyau. Afra ta ɗago kanta cikin sauri da jin magana daga sama. Ranta a ɓace ta ce, ke da bakinki ya san abin da zai faɗa a kanmu, ya za ki shigo mana gida ba sallama ba komai, ki tsaya a kanmu kina neman gaya mana ba daɗi. Latifa ta zabura ta nuna Afra da ɗan yatsa. Rufe min baki wallahi ko na kwashe ki da mari. Har ni za ki tsaya kina gaya wa waɗannan maganganun? Dube ku fa. Ta shiga nuna ko'ina a cikin gidansu, sannan ta tofar da yawo. Afra ta miƙe a fusace ta yo kanta. Allah Latifa, ƙarya kike ki shigo har gidanmu ki raina mana hankali, kuma kin yi kaɗan ki sa hannunki a jikina. Wuce nan. Fahima ta miƙe tana kamo Afra tana cewa, raba da ita Afra, in ban da abinki ma, na me za ki dinga magana da halittar da baki san daga wani jinsi ta fito ba? Haba, ni ba abin da zai sa na yi magana da halittar da ban san ta ba ko da a cikin dabbobi. Don ko a cikin tsuntsaye sun san muhimmancin sallama a tsakaninsu. Dama ta san za a yi haka, tun da ba tun yau ba, in dai ta gaya musu mara daɗi sai sun mayar mata. Ita har mamaki ma suke bata, ko kallon talaucin da suke ciki ba sa yi, suke iya gadara irin ta 'ya'yan masu dashi, ko da me suke taƙama oho. Ta tsaida idanunta akan na Fahima, ta yi wani gajeren murmushi cikin izza ta ce, au, gidan ashe har ya zama naku ma ba tare da mun sani ba? To ai Allah ya so shi mai gidan bai mutu ba, balle ku yi asirin da kuka saba ku handame mana shi. In kuma roƙo kuke a baku, za ku iya sanar da ni, ko ni na isa na damƙa muku shi halak malak, tunda kai da kaya duk mallakar wuya ne. Amma ku matsalar ku ɗaya ce, girman kai. Da nuna ku wasu ne alhalin ku ɗin ba kowan kowa ba ne galadiman kashi. In dai za ku ƙasƙantar da kanku a wajena, ku dinga maula, da na dinga azurta ku daga abubuwan da ba ku da shi, a ciki kuwa har da kyautar wannan gidan. Barin ma Allah na tuba, gidan gilas da biskit ba daraja ce da shi ba da ya wuce a bar muku? Gabaki ɗayansu suka haɗa baki wajen yin dariya tare da tafi. Fahima ta ce, kin gama? To bari ki ji. Har gobe ubanki bai mallaka miki dukiyar da zai wadata ki da ita, da har za mu yi kwaɗayin roƙon wani abu a wajenki ba. Maganar ta daki Latifa har tsakarka. Ta cije baki tana wani irin huci ta ce, kika ce ubanmu ba shi da abin da zai baki balle ni? Fahima ta ce, ƙwarai haka na faɗa. Latifa ta yi murmushin mugunta tana faɗin, uban kuma da yake maula a ƙarƙashin mu ake bashi, yake ci da ku da abin da ya roƙo ɗin. Ya sunan wannan a wajen ku? Umma da ke ƙoƙarin shigowa gidan, tun a soro ta jiyo hayaniyar Latifa. Da sauri ta ƙaraso ta shiga tsakaninsu ganin Fahima ta ɗaga hannu tana ƙoƙarin zabge Latifa da mari.
Ta ce, "Me zan gani haka Fahima? Me yasa ku ba kwa son zaman lafiya ne?" Latifa cikin tsagwaron rashin kunya ta hau cewa, "Tsohuwa, da dai kin barta ta yi gangancin taɓa ni, da wallahi kin jawo wa Dije da Adamu tashin hankalin da ba su taɓa riskar kansu a ciki ba na tsawon rayuwarsu. Banza kawai da ke." Afra da ke gefe tsalam ta ce, "Lubna da Bashir za ki tada wa hankali ba namu iyayen ba." Kafin ta kai ga ƙarasawa, Umma ta kwashe ta da wani zabgaggen mari, ta ɗora mata da faɗa kamar ta rufe ta da duka. Sa'anninku ne ko sa'annin iyayenki ne iyayen nata da zaki musu rashin kunya da fitsara? Fahima da faɗan Umma ne ya ɓata mata rai, ta ce, "Umma ne kin ji dai, namu iyayen ta fara zagi." Cikin fushi Umma ta ce, "Rufe min baki babbar banza babbar wofi. Iyayen naku ɗin meye? Iyayen naku wasu ne da ba za a zage su ba? To wallahi a hirɗinku da neman tashin hankali." Ta juyo ga Latifa tana cewa, "Don Allah 'yar gidan Hajiya ki yi haƙuri, in Allah ya so ba za su ƙara yi miki haka ba." Latifa ta kwashe da dariya ta daki cinya sannan ta tsagaita. "Kin riga kin kashe wutar tsohuwa. Dama abin da ya jawo rigimar kenan. Wai su sun ƙi yarda iyayensu ƙasƙantattu ne a idon jama'a. Su a tunaninsu iyayensu daidai suke da namu iyayen. Amma tun da yanzu na ji kin wayar musu da kai, sun riga sun san iyayen nasu ba wasu ba ne face wulaƙantattun almajirai masu nema a ƙarƙashinmu. To shi kenan. Sai dai abin da ya rage miki shine, ina so ki sanar da su dole ne su dinga yi mana biyayya suna ƙasƙantar da kansu a gare ni kamar yadda ubansu yake min yayin da na zo shiga ko fitowa daga gida. Wannan nake so su riƙe a ransu, su ɗin ba wasu ba ne face ababen wulaƙantarwar mu." Umma ta ce, "In Allah ya yarda duk za su kiyaye. Allah ya huci zuciyarki, ki yi haƙuri ki yi musu afuwa, in Allah ya yarda za a tsawatar musu." Latifa ta kaɗa kai tana ƙoƙarin ficewa sannan ta sake duban su a wulaƙance ta ce, "Kun dai ji yadda uwarku take neman gafara a wajena ko? To kuma ya zama dole ku yi koyi da ita." Tana kaiwa nan ta ƙarasa ficewa daga gidan. Fahima wani ƙululun ɓacin rai ya zo ya tokare mata maƙoshi, ta rasa abin da yake mata daɗi. Maganganun Latifa sun tsaya mata a rai, zuciyarta ta ringa neman kumbura saboda rashin mayarwa da Latifa abubuwan da ta faɗa. Abinka da mai zuciya, sai ta ringa sakin wata shakuwa akai-akai tana neman faɗuwa. Kawai sai ta zame ta zauna a wajen ta rushe da kuka. Afra kuwa dama tuni ta jima tana nata kuka. Umman ta ce, "Ikon Allah, daga yi muku faɗa shine za ku cika min gida da ihu? To sai a zuba muku ido ku yi abin da ranku yake so ko? Ba da ni ba, faɗa kam yanzu na fara, in dai kuka yi abin yin shi. Haka kurum za ku jawo mana fitina muna zaman zaman mu? Allah ya rufa mana asiri muna ci a jikinsu muna samu? Tunda kun san 'yar rigima ce na me za ku saurare ta?" Nan dai Umma ta dinga yi masa faɗa, daga baya kuma ta ɗora da nasiha ta shiga rarrashin su. Tana nuna musu halin rayuwa yadda yake. Fahima dai kawai jinta take don ta ɗauki ƙudurin ramuwar abin da Latifa ta zo har gida ta yi musu. Hajiya na falo a zaune ta hakince sai ka ce wata ɗiyar sarakai. Hannunta riƙe da remote tana latsawa wajen neman tasha. Latifa ta shigo cikin ɓacin rai da sauri, Hajiya ta tare ta tana faɗin, "Lafiya? Me ya same ki na ga ranki a ɓace?" Latifa ta doka tsaki, ta kuma turo baki gaba tana faɗin, "Wallahi Hajiya sai an ɗauki mataki akan waɗannan banzayen mutanen." Hajiya ta cika da mamaki ta ce, "Su wa kenan?" Cikin zafin rai ta ce, "Iyalan Malam Adamu da shi kansa Malam Adamu. Dan na gaji da irin cin kashin da suke yi mana, suna ƙarƙashin mu suna neman taka mu." Hajiya ta koma ta zauna akan kujera ta shiga jijjiga ƙafa tana cewa, "Na jima ina ayyana irin mugun matakin da ya kamata in ɗauka akan waɗannan mutanen. Yanzu me ya haɗa ku da su?" Latifa tana cika tana batsewa ta gaya wa Hajiya duk abin da ya haɗa su. Hajiya ta miƙe a zabure tana cewa, "Kan uban can, har sun isa su sa baki su zage mu, wai mutanen nan da me suke taƙama ne? In yi lallai yau sun jawo wa kansu tashin hankalin da ba su taɓa riska ba." Ta kamo hannun 'yar, "Taho mu je." Ta taso ta har gaban Malam Adamu yana zaune yana jin rediyo. Ba sallama ba komai ta hau kanshi da faɗa da masifa tamkar za ta cinye shi ɗanye. Ko furfurar da ke fuskarsa bata duba ba take aza masa faɗa tamkar ɗan cikinta. Tunda ta fara har ta gama bai dubi sashin da take ba, balle ya ɗago kai ya kalle ta. Shirin nasa ya sake fusata ta, ta dinga ƙunduma masa zagi ta uwa ta uba tana danna masa, "Kuma ka tashi ka bar gidan nan, daga yau na kore ka, kar na sake ganin ƙafarka da sunan ka zo gadi. Idan kuma baka ji ba, tabbas kai ɗin ba ɗan halak ba ne, za kuma ka gamu da abin da ya fi wannan, tsohon matsiyaci annamimin tsoho." Har kawo yanzu kansa na ƙasa, har ta gaji don kanta ta ja hannun ‘yarta suka bar wajen. Sai da ya ga ɓacewarsa sannan ya shiga yi wa Allah godiya, sam zuciyarsa bata karai ba, sai dai ya ji zafin zagin da ta dinga yi masa. Tabbas yau da a ƙarƙashin ikon Hajiya yake, to da zai bar mata gidanta har abada. To amma ganin in ya ce zai yi fashin zuciya ya bar kan aikin nasa, Alhaji in ya dawo daga tafiyar da yi, zai yi baƙin ciki da abin, domin ko ba tun yau ba Hajiya ta saba yi masa haka.
Kuma Alhaji ya san hakan, a kullum ma shi ke bashi bakin haƙurin zama da iyalan nasa, saboda shi ma sun fi ƙarfinsa. A yadda Alhajin ya ɗauke shi kamar ɗan uwansa na jini kuwa, ba zai iya furta masa irin cin kashin da Hajiya ta yi masa a yau ba. Ya san tada mai da hankali kawai zai yi saboda ba wani abu zai iya taɓukawa akan Hajiyar ba. Ya ƙudurci barin abin a ransa, amma zai ɗaga ƙafar zuwa aikin har zuwa lokacin da Alhajin zai dawo, in ya so sai ya dawo bakin aikin nasa, saboda zuwa aikin nasa a yanzu zai iya kawo wata fitinar tsakaninsa da Hajiyar. Ko da ya koma gida ma bai nuna musu komai ba, ko akan fuskarsa, duk kuwa da ya san cewa da yaransa aka yi rigimar, amma ya ja bakinsa ya yi shiru. Dalili da ya san halin yaransa, ya kuma san halin Latifa da Hajiyar, ko shi kansa ba tsira ya daga tarkon muguntarsu ba. Haka ita ma Umma ta ja baki ta shiru, bata gaya masa abin da ya faru ba. Fahima ta ƙudirce ita ma abin da Latifa ta zo har gida ta yi musu sai ta rama. Haka ta dinga neman hanyar da za ta danna mata baƙin cikin da zai wahalar da zuciyarta. Babu abin da ya ɗarsu a zuciyarta irin ta gutsire mu'amalarta da saurayinta Dini, wanda ta san tana masifar so. Tunanin yana zuwa zuciyarta ta ji daɗi matuƙa ya mamaye ta. Ita kaɗai ta fashe da dariya. Afra da ke kusa da ita ta ce, "Ikon Allah, ke da zuciyarki kike hira har da irin wannan dariya haka?" Fahima ta ce, "Ai zuciyata akwai ta da warware tsatsauran ra'ayi nan take, shi yasa nake alfahari da ita. Daga yau ma ita ce abokiyar shawarata." Afra ta ce, "Ki dai lura da kyau, wani zubin takan ba da muguwar shawara, shi yasa ba a cika yarda da ita ba." Fahima ta yi murmushi, "Allah ya sa mu dace, ke dai bari ni kawai in ci gaba da tunanina." Afra ta ce, "Allah ya ba da sa'a." Washe gari misalin ƙarfe 4 na rana, Fahima ta ɗau wanka iya wanka, ta yi kyau matuƙa. Dama abinka da kyakkyawa sai ta sake haskawa. Afra na gefe tana kallonta, ta kasa haƙuri ta ce, "Wai ina zuwa ne Anti Fahima? Wannan fa kwalliyar ta tsorata ni, baki taɓa gayu irin na yau ba." Fahima ta yi dariya ta ce, "Allah ‘yar uwata, na yi kyau ko?" Afra ta yi murmushi ta ce, "Sosai ma kuwa, kyan ma har ya so ya yi yawa." Fahima ta yi murmushi ta ce, "Haka nake so, domin so nake na daki zuciyar wasu ƙananan ƙwari. Kada ki damu, zan fita wata 'yar anguwa ne, ba zan daɗe ba zan dawo." Ta ce, "Amma dai kin san yau ba makaranta, kuma Baffa ya hana mu fita in ba makaranta za mu ba. Gashi Umma ni ba ta nan balle ki tambaye ta. Kina ganin fitarki ba za ta jawo matsala ba?" Na ce fa kar ki damu. Tuni na sanar da Baffa fitata, har ma da Umma ni na gaya musu na ce za ni duba wata 'yar ajinmu ba ta da lafiya. Afra ta ce, "To shi kenan, sai kin dawo." To a yau ma a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Baƙin Hali na marubuciya Khadija A. Kyauta. A saurari zuwan kashi na uku.